Assalamu alaikum. Ina yi kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau ɗinnan zamu tattauna dangane da batu akan abubuwa da dama. Na farko shine shakku game da batu akan wasu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda ake tunanin za su iya rasa final. Kamar Rodrigo, Raul Asensio, Rudiger da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Sai kuma makarkare da batun da ɗan wasa Neymar Junior ya akan ɗan wasa Arda Güler, wanda hakan ya janyo cece kuce a kafafen yaɗa labarai. Kada dai ku manta like, comment da share da kuke mana a kodayaushe. Shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gauta. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. So kamar da yadda lissafi ya tabbatar, za mu fara ne game da batu akan furucin da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi ma'ana ɗan wasa Neymar Junior, akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Arda Güler. Neymar ya ce a yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasan tsakiya mafi kyawu a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci da muke ciki, kamar ɗan wasa Arda Güler, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Wanda shakka babu za mu iya cewa wannan furuci da ɗan wasa Neymar Junior ya yamutsa hazo, duba da yanayin rashin la'akari da wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke tunanin tabbas yayi, wanda suke ganin cewa shakka babu wannan furucin nashi ya aikata babban kuskure, a inda suke ganin cewa ina ya bar ɗan wasa Pedri har da zai ce ɗan wasa Arda Güler shine ɗan wasan tsakiya mafi kyau a daidai wannan gaba. To tabbas dai zamu iya cewa dai batu ne dai na ra'ayi. Bari mu waiwaya mu tattauna dangane batu akan ina aka kwana ne game da batu akan wayannan 'yan wasan guda huɗu, bi ma'ana ɗan wasa Anthony Rudiger, Raul Asensio, sai kuma Rodrigo da kuma Kylian Mbappe. Furici da kuma tsarin tafiyar lissafin dalilin da yasa aka zayyano wayannan 'yan wasan, ana shakkun cewa akwai tantama game da batu akan wasan da za a fafata na ƙarshe ranar Lahadi na El Clasico. Wannan lissafi ya tabbatar dalla da labarin fara ɗan wasa Rudiger. Ta fannin ɗan wasan ana sa shakkun cewa akwai yiwuwar ba lalle iya buga ba kuma zai iya buga. Dalili kuwa shine ɗan wasan yana fama da rauni a gwiwarsa ta hagu, wanda ake tunanin cewa zai iya buga kuma ba lalle iya buga ba. Dangane da batu kan ɗan wasa Raul Asensio, shi kuma ana tunanin cewa shakka babu ɗan wasan fa ya warke ta zai samu damar kasancewa a wasan El Clasico da za a fafata. Ta fannin Rodrigo, kamar yadda lissafi ya tabbatar ɗazu-ɗazu nan da asuba an tabbatar da cewa ɗan wasan yana fama da hamstring, bi ma'ana raunin tsoka, wanda shi ma ake tantamar ba lalle a fara da shi ba ko kuma ba lalle ma ya buga kwata-kwata ba, wanda dai komai ka iya canja dai kafin goban. Amma confirm ta fannin ɗan wasa Kylian Mbappe, an tabbatar da cewa ɗan wasan zai samu damar buga wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ta Barcelona da Real Madrid wasan ƙarshe. Amma ana tunanin shin a farko zai zo ko kuma a ƙarshe, amma lissafi ya tabbatar da cewa kamar yadda wasu jaridu suke bayyana, dan wasa Kylian Mbappe zai kasance a farko, bi ma'ana first 11. Sai dai akwai wata magana daga baya a inda aka tabbatar cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya dan wasan allura, wanda shi kuma baya so a yi ganganci game da batu akan lafiyarsa. Like, comment da share da kuke mana shi ke ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.